Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukarwa da mutane power guda uku, da sultatul tashri', da sultatul qada, da sultatul tanfiz. Shine legislative power, da executive power, da kuma judicial power. Waɗannan ƙarfi guda uku su suke riƙe al'umma. Waye mai sa muku doka? Waye mai tabbatar da dokar ta yi aiki a kanku? Waye kuma mai hukunci a tsakaninku an samu rigima tsakanin mutum da dokar? Waɗannan powers ɗin guda uku dole sai an same su kafin gwamnati take zama. To shine Allah ya ce duk ya saukar da su. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitab wal mizan liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al hadid. Waɗannan abubuwa guda uku su ne Allah ya saukar na power da za su iya riƙe ɗan adam. Arsalna rusulana bil bayyinat, mun aiko manzanninmu da shiriya ta gaskiya bayyananniya. Wa anzalna ma'ahumul kitab, sai muka saukar musu da littafi ya zama shine source of their legislation. Kowane annabi an bashi littafi, sai Allah ya faɗi tsarin mulki, ya yake so a yi, ya yake so kar a yi, sai Allah ya faɗa. Wannan shine source of legislation, shine wa anzalna ma'ahumul kitab wal mizan. Allah ya ce sai ya saukar da scale, kuma ya saukar da mizanin da da shi ake raba tsakanin daidai da ba daidai ba. Mizani da ake nufi anan ba wai mizani irin wanda ake zuwa kasuwa in zaka sayi nama a auna maka a ga kilo nawa bane, ba shine mizani ba anan. Duk abin da yake raba yayi hukunci tsakanin wani da wani shine mizani. Uba idan 'ya'yansa sun yi laifi, waye zai raba ya ce kai ne daidai, kai ne ba daidai ba, ya raba su? Waye aka bashi jagorancin 'ya'yansa a gida? Shine uba, don haka shine mizanin gida. Waye aka bashi jagorancin matansa? Miji, don haka shine mizani a gida. Waye aka bata kula da 'ya'yanta da abubuwan cikin gida? Uwa, don haka ita ce mizani a gida. Wane ne aka bashi shugaba a makaranta? Shugaban makarantar shine mizani a gida. Wane ne shugaba kuma a ƙasa gaba ɗaya? Shine mizanin su. Sannan an je kotu, wane ne mizani? Shine alkali. Don haka wannan mizani shine abin da ke raba idan an samu tankiya da rigima tsakanin wane da wane, a ce a raba, wane ne daidai, wane ne ba daidai ba. Wannan shine wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. Kaga an samu judicial power kenan. Saboda shi yasa Allah ce liyaquma nasu bil qist, don mutane su zauna akan adalci. Kaga adalci ko a kotu ake tabbatar da shi. To sai Allah ce wa anzalna al hadid, sai kuma muka saukar da ƙarfe. Ƙarfe bakin wuta kenan. Saboda wanda bai ji ba to zai ji bakin wuta. Kowa in yana jin tsoron bakin wuta zai nutsuwa ne. Wannan ƙarfen waye ne aka bashi? Sojoji da 'yan sanda suke hannunsa, su ne executive power. Ba sa hannun alƙalai, ba sa hannun legislature. Waɗanda aka ba su su ne executive. Don haka chief executive na ƙasa shine kuma commander in chief. Don haka harkar tsaro tana hannunsa ne, shine ma'anan alhadid. Sai Allah ba shi ƙarfe ya riƙe a hannunsa don ya buga guduma ma duk wanda aka yi shari'a aka ce kai ne daidai kuma ya ƙi yayi daidai, sai ya kwaɗa masa, sai kowa saboda tsoron gwamnati sai ya nutsu. Waɗannan powers guda uku su ne abin da Allah ya faɗa cikin wannan ayar ta Suratul Hadid. An fahimta? To idan mutum ya samu Allah ya bashi ɗaya daga cikin waɗannan guda uku kuma ya samu ya yi daidai, to ya samu sultanun nasir. To shine Allah ya ce ka ce Allah ka bani sultanan nasira, ka bani power amma wadda za ta zama tana da taimakona da zan iya ida abin da nake so in ida. An fahimci wannan da kyau? Shi yasa idan Allah ya so sai ka ga ya ba mutum ɗaukaka a ɓangaren da Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya bashi ɗaukaka a ciki. Shi yasa power ta gwamnati sai ta iya sa a yi sallah irin power da liman da malam da masu wa'azi a mumbari ba za su iya sawa ba. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salah. Kai ta wa'azi akan zakka ba za a bayar ba, amma gwamnati tana sa baki wa atawu zakka. Kai ta umarni akan a riƙa yin kyakkyawa ba za a yi ba, amma gwamnati tana yi wa amaru bil ma'ruf. Kai ta cewa abu kaza ba kyau ba za a bari ba, ba za a rufe gidan giya ba, ba za a rufe gidan mata ba, ba za a rufe wacece ba, amma gwamnati tana cewa a rufe, wa nahwu anil munkar. Sai Allah ya ce walillahi aqibatul umur. Saboda haka gwamnati power da za ta yi da sultanun nasir Ya fi ƙarfin abin da malamai za su iya. Ina fata ana fahimta.